والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun littafin Riyadu Salihina da muke gabatarwa duk ranar Alhamis. A yau ma ranar Alhamis 26 ga watan Safar, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1444, wanda ya yi daidai da 22 ko da uku ga watan 'yan albashi 2022. Idan ba a mance ba, a wancan sati mun kamo karatu mu tiryan tiryan inda muka shiga wato babun da yake magana akan sidik, gaskiya, sai kuma lokaci mana halinsa. Kuma insha Allah dama muna kan gabarsa ne inda za mu ɗora bayani a kansa. Abu na farko dai, a babu sidik, kamar yadda za mu dawo bayan mu yi bayani a kansa, babun da yake magana akan gaskiya, magana akan gaskiya. Wato Bahaushe yake cewa ba a taɓa ji a ce gaskiyar mutum ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare, ƙaryarsa ta sha ƙarya, ko ramin ƙarya ƙurarre ne, kuma ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Amma kuma gaskiya fa duk daren daɗewa Allah madaukakin sarki zai wato ainihin nasartar da ita. So qala Allah ta'ala, ma ya fara mana da faɗin Allah madaukakin sarki inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya. Kamar yadda malaman tafsiri suka yi bayani, wani malami yake cewa ai ku kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine gaskiya da kanta, domin shine shugaban masu gaskiya duniya da lahira, babu irinsa, ba a yi ba ba kuma za a yi ba. Wanda ya zo da gaskiya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a wata ayar, allazi jaa bisidiki wa saddaqa bi, wanda ya zo da gaskiya da kuma wanda ya gaskata shi shine sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda. So wasu malaman tafsirin kuma suka ce, kamar malam Dahhak yake cewa ai ana nufin a nan sayyidina Abubakar, ka kasance tare da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman. Wasu malaman suka ce a ka kasance da duk annabawan Allah da su sayyidina Abubakar da kuma sauran bayin Allah salihai, manya-manyan auliya'ullahi, ka kasance tare da su. Don kai haka ka zama daga cikin masu gaskiya. Don haka kar ka kasance daga cikin masu ƙarya, kamar yadda yake ƙarya ba ta da wani amfani duk lokacin da kake ƙarya. Na'am.
To shi ya misali kamar masu gaskiya a kai yanzu abin ya shafi har malamai kenan, ya dawo da malamai kenan.
Na'am.
Yanzu kamar masu gaskiya kamar ya kasance tare da su kamar malamai kenan, su ma sun shiga ciki.
Na'am. Shine yanzu su ne wakilan Allah, malamai kenan. Dole sai ka duba wanne su waye yake da gaskiya, sannan ka bi abin da yake bi na abin da ya zo da shi na gaskiya. Don akwai masu yaɗa san ransu da son zuciya, su ne malamai auliya'ullahi. Don haka su kuma su za su shiryar da mutum zuwa ga ainihin gaskiyar, zuwa ga kuma wanda ya zo da gaskiyar, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So wannan shine abu na gaba. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana wasadiqina wasadiqati, daga masu da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata. Kaga ko ina akwai masu gaskiya, ɓangaren maza akwai masu gaskiya, ɓangaren mata ma akwai masu gaskiya. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake ci gaba da gaya mana, falau sadaqullaha, da dai sun gaskata Allah, lakana khairan lahum, da hakan ya kasance alkhairi gare su. Ai mana haka Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewar da sun gaskata Allah, da hakan ya zama alkhairi gare su. Ta yaya hakan zai kasance alkhairi a gare su? Ranar alkiyama da Allah madaukakin sarki yake gaya mana a tarallazina, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake gaya mana, yawma yanfa'u sadiqina sidiqahu, ranar da gaskiyar masu gaskiya za ta amfane su a ranar alkiyama. Idan ka ga mutum ran alkiyama.
To wato ya samu kuɓuta, to gaskiyarsa ce ta cece shi, da kuma gaskata saƙon da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da shi. Wannan su ne. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana, wa yawmal qiyamati taral ladhina kadhabu ala Allahi wujuhum muswadda. Zaka ga wasu fusaku a ranar alkiyama waɗanda suka ƙaryata Allah Maɗaukakin sarki, suka ƙaryata aiken Allah, zaka ga waɗannan fuskoki sun yi baƙi ƙirin. Su ne taral ladhina kafaru, taral ladhina kadhabu ala Allahi wujuhum muswadda. Zaka ga fuskokin da suka jingina ƙarya, suka ƙaryata saƙon Allah, zaka ga sun yi baƙi ƙirin. Su ne fusakun da suka jingina ƙarya ga Allah Maɗaukakin sarki ran alkiyama. Sannan Allah a wata ayar yake gaya mana, liyas'ala sadiqina an sidqihim. Za a tambayi masu gaskiya game da gaskiyarsu. Kai mai ƙaryawa zai tambaye ka game dan uban duka zaka ci, amma shi mai gaskiya fa za a tambaye su, ya suka jure, kuka yi haƙuri game da sha'anin gaskiyarku? Sai ka ba da labari, ai gashi gashi ga yanda aka yi. To shi yasa ita gaskiya sha'ani ne mai girman gaske. Don haka Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya shiryar da mu zuwa hanya madaidaiciya. Don haka wasu malaman suka ce ai ita gaskiya wato ainihin kankame ta ake domin ta kasance ta kuɓutar da mutane daga halaka, amma duk lokacin da aka riki ƙarya takan wato halakar da mutane. Amma idan aka riki ƙarya, ai aka riki gaskiya, sai Allah ya kawo mutane mafita, Allah ya kawo mutane buɗi da arziki mai yalwa, in ji wasu malamai. Don haka hadisi na farko, in ji malam, yake cewa an ibn Mas'ud radiyallahu an annabi sallallahu alaihi wa sallama qala inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa inna ar-rajula la yusaddiqu hatta yaktuba inda Allah siddiqan. Allah manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake gaya mana, inna siddiqa, haƙiƙa ita gaskiya da ka sani, ya hadi ila albir, tana shiryar da mutum zuwa nagarta. A ce ka zama nagartacce, ka zama kintsatsen mutum, ka zama bawan Allah nagari, ka zama mai yin nagarta. Wa innal birra yahdi ila aljanna, ita kuma gaskiya tana shiryar da mutum zuwa ga wato ainihin nagarta, ita kuma nagarta takan shiryar da mutum zuwa ga aljanna. Idan ka kasance daga cikin masu gaskiya, masu wato ainihin riko da gaskiya, sai ka zama daga cikin nagartattun bayin Allah. Idan ka zama daga cikin nagartattun bayin Allah, sai kuma ka kasance daga cikin 'yan aljanna. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. A wata aya inda Allah yake gaya mana, ba za ku kasance nagartattu ba har sai kun ciyar da abin da kuke so. Kai mai kuɗi, ke mai kuɗi, kai abin da kake da shi ka fito da shi ka ciyar, ta hanyar taimakawa marayu, ta hanyar taimakon addinin Allah, ta hanyar taimakawa ƙungiyoyi na addinin Allah masu burin kafa daula ta addinin musulunci, kamar mutanen da suke zuwa musuluntar da maguzawa, irin waɗannan, irin kuma taimakawa masallatai da sauran irin waɗannan abubuwa, ɗaukan nauyin addinin musulunci ta ko ta wace fuska. To idan kana yin wannan, kana ciyar da dukiyarka, sannan ka zama nagartacce. Amma ba ka yin wannan, to ba ka zama daga cikin nagartacce ba. Wa inna rajula, haƙiƙa mutum, la yusaddiq hatta yaktubu inda Allah siddiqan, zai yi gaskiya. Idan yayi gaskiyan nan, sai a rubuta shi a gurin Allah daga cikin mutane masu gaskiya, sai a rubuta shi mai gaskiya. Wa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, ita kuma ƙarya tana shiryar da mutum zuwa ga wato ainihin fajirci. Kaga mutum ya lalace, ya ɗaiɗaice, ya zama fajiri saboda mai ƙarya. Duk inda maƙaryaci yake, ko dattijo ne, ko yaro ne, ko matashi, zaka gan shi ba shi da wata ƙima da daraja, ba shi da wata kamala, saboda mai maƙaryaci ne. A gaban yara ƙarya yake, a gaban manya ƙarya yake, a gaban sa'anninsa ƙarya yake. Duk lokacin da ya magana sai a dinga cewa maƙaryaci ne, kuma ba za a taɓa yadda da zancensa ba. Bal ma yana yin magana sai a ce wa ai ya saba yin ƙarya. Daga nan yana yin ƙarya, yana yin ƙarya, Duk lokacin da ya faɗi gaskiyan ma ba za a yadda da shi ba. Saboda me? Saboda maƙaryaci ne. To kaga illar ƙarya kenan. Ko ƴaƴanka kake wa ƙarya, yau da gobe, yau da gobe sai sun ji ƙarya kake yi. Bare kuma a ce kana wa mutanen gari ƙarya. Kaga ƙarya ba ta da amfani. Shi yasa an tambayi wani babban malami Abdullahi, an tambaye shi, Sharik bin Abdullah, an tambaye shi cewar shin a iya bin maƙaryaci sallah? Ya ce ba za a bi maƙaryaci sallah ba, bisa hujja da dalili irin nasa. Kuma ni ma ina bayan goyon wannan tafiya, domin duk mutumin da yake ƙarya ba abin da ba zai ƙaryata ba, ba kuma inda ba zai ƙarya ba. Kamar yadda aka rawaito riwayar cewar wani lokaci da Imamul Bukhari yana zuwa ɗaukan hadisi, sai ya je gidan wani malaminsa ko ya sauka. Tashin farko zuwansa na farko ya yi tafiya mai nisa, sai ya je tar da wannan malami yana kiran dabba, wannan yana shuna mata kwano, kwanon kuma babu abinci a ciki. Imamul Bukhari ya ce ba zai iya ɗaukan karatu a gunsa ba, ya juya. Yanda ya yaudarar dabba to zai iya yaudarar kowa, zai iya yaudarar hadisan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi yasa yaudara da ƙarya ba ta da amfani. Kuma duk lokacin da mayaudari da maƙaryaci da duk masu irin wannan abu za su tashi a ranar alkiyama ɗauke da tuta a kansu cewar wannan maƙaryaci ne, wannan mayaudari ne, kowanne da tuta a kansa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Allah ka rufa mana asiri. Don haka ƙarya na shiryarwa zuwa ga mutum ya fajirce ya zama malalaci. Wa innar rajula la yakdhibu hatta yaktuba inda Allahi kadhaba. Mutum zai yi ta ƙarya, bayan ya yi ta ƙaryan nan sai ya zamanto an rubuta shi a gurin Allah Maɗaukakin sarki ya zama maƙaryaci. Yanzu kamar 'yan social media mafiya yawancinsu 'yan maƙaryata ne, 'yan jarida mafiya yawancinsu maƙaryata ne, mafiya yawancin mutane da suke fitowa su yi maganganu akan ƙarya suke yi, ba akan abin da ya shafi Allah ba ne da manzansa. 'Yan siyasa sun zama maƙaryata, ba sa faɗin gaskiya, ba sa aikata gaskiya, ba sa cika abin da suka ɗauka na alƙawura tsakaninsu da al'ummar musulmi ko kuma talakawansu. Kaga ya al'umma za su ci gaba an riki ƙarya, an zama ƙarya ita ce jagaba, ƙarya ita ce jagora. Shi yasa kuma kada ka ji tsoron kowa. Idan ko abu za ka yi, kana matsayin mai wato ainihin wakiltar al'umma, kai musu gaskiya. Kana alƙali, ka yi gaskiya. Ko meye matsayinka, ka yi gaskiya. Babu abin da ƙarya za ta amfana ma duniya da lahira. Shi yasa an rawaito magana daga Fudailu bin Iyadi, Allah ya ƙara masa yadda. Kada ka ji tsoron kowa. Fudailu bin Iyadi yake cewa, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa man kafa Allah lam yadurruhu shay. Duk wanda yake tsoron Allah babu wani abu da ya isa ya cutar da shi. Amma wa man kafa ghayra Allah lam yanfa'ahu ahad. Wanda yake tsoron wani Allah babu wani abu da zai iya amfanar da shi. Yanzu kana jin tsoron wani, babu abin da zai iya tsina nama. Wallahi da shi da macijin roba duk ɗaya, ko macijin tsumma. Karkari ne ce zai kashe ka a nan duniya, kuma bai isa ya kashe ka ba sai lokacin ka yi. In ya kashe ka, lokacin ka ne yayi. Sannan kuma ya ɗaukawa kansa, ya rataya kansa haƙƙi. Shi in ya isa ya zauna a duniyar kar i mutu, in ya isa ya zauna kar ya mutu, kar ya mutu ya ce zai je tadda Allah. Kaga kada ka ji tsoron kowa, ka yi gaskiya duk abin da za ka yi. Wannan hadisi kenan, muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Dan haka hadisi ne mai girman gaske, saboda akwai ranar alkiyama, wacce rana ce wacce za a ce mai yawma yanfa'u sadiqina sidqahum. Wallahi in ka gama gaskiyarka ka sha wahala a duniya, ranar da za a je ran alkiyama sai gaskiyarka ta zama mai amfani. Amma ka gama ƙarya a duniya, wallahi ka je can ka ci ɗan bantan uban duka a ranar alkiyama. Amma ka gama ƙarya gaskiya a nan ka sha wahala, dama za ka sha wahala. Eh, Allah ya yi alkawarin nasartar da gaskiya, kuma bai yi alkawarin cewar ba za ta sha wahala ba. Za ta sha wahala. Duk inda gaskiya take sai an sha wahala. Amma duk inda ƙarya take sai kaga ado ce, fure ce take, amma ƙarshe ba ta yaya.
Allah madaukakin sarki ya samu dace. Hadisu sani an Abi Muhammadin Hasan bin Ali bin Abi Talib, wato an rawaito daga Abi Muhammad, baban Muhammad shine Hassan dan Ali dan Abi Talib, jikan manzon Allah, Allah ya kara musu yarda baki ɗaya. Kare yake cewa hafiztu min rasulillahi, na kiyayo wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka fa inna sidqa tumanina wal kadhiba riba. Manzon Allah yake cewa za ma yuribuka ila ma yuribuka, ka bar abin da kake kokonto zuwa ga abin da baka kokonto, kayi gaskiya, domin ita gaskiya ita ce take sanya nutsuwa a cikin zuciya, sannan kuma ita ƙarya ita ce wato ainihin duk abin da yake wato ainihin ka sani yake lalata zuciya. Ita ce abin da duk ka sani take lalata zuciya, kuma ita ce me ma'ana me yake lalata zuciya? Ɗimuwa kenan. Za ka samu ɗimuwa a zuciyarka duk lokacin da kake ƙarya. Ma'ana ka bar abin da kake kokonto zuwa ga wanda baka kokonto, in ji manzon Allah. Sannan kuma ka riƙi gaskiya, ita ce take nutsar da zuciya. Sannan kuma ƙarya ita ce take wato ainihin sanyawa zuciya wato firgici da razani da kuma ɗimuwa. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu da ƙarya. Don haka ƙarya ba ta da amfani. Wannan hadisi rawahu Turmuzi, Turmuzi ne ya rawaito shi. Ma'ana duk lokacin da ka ji wani abu ya nema kokonto a zuciya, ka bar shi, ka tafi zuwa ga wanda bai ma kokonto, ka tafi zuwa ga abin da zuciyarka sak za ka yi a addinin Allah. Amma duk abin da ka sani cewar wannan kana kokonto, to ka rabu da shi, ka koma zuwa ga abin da baka kokonto. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ita duk inda ka ji wato ainihin gaskiya ita ce take sanyawa zuciya nutsuwa, amma kuma ita wato ainihin ƙarya ita ce take sanyawa mutum imuwa a zuciyarsa. Kamar yadda yake hadisi ne wanda Imam Turmuzi ya rawaito, yake cewa kuma hadisi ne mai kyau. A qauluhu, fadar malam yake cewa yuribuka, abin da wato yuribuka, abin da yake baka kokonto, huwa bi fatahil ya'i wa dammiha, yake cewa shine da aka yi wa ya'un din fataha da kuma damma da aka yi wa ba'un. Wa ma'anahu, ma'anarsa shine itruk ma tashukku fi hillihi, ka bar abin da kake kokonto a cikin halaccinsa, wa adil ila ma la tushukku fi, ka koma zuwa ga abin da baka kokonto a cikinsa. الثالث حديث نأكو عن أبي سفيان صخر بن حرب رضي الله عنه في حديث طويل في قصة هرقل. أتكين حديث سفيان بن صخر بن حرب، سفيان صخر بن حرب Allah ya ƙara masa yadda, cikin hadisi mai tsayi da Imam Bukhari ya rawaito, wanda Muslim ma ya rawaice shi, na kissar su da shi da Hirakal, wanda yake cewa Hirakal yake tambaye su a Abi Sufyan yake cewa fa ma za ya amurukum, da mai manzon Allah wannan mutumin da ya zo yayi da'awar annabta da me yake umartar ku? Ya'ani Nabi sallallahu alaihi wasallam, yana nufin manzon Allah. Qala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan yake cewa qultu, sai na ce, ya qulu, yake cewa yana ce mana ne ibdullaha wahdahu wa la tushriku bihi shay'a, mu ku bauta wa Allah shi shi kadai, kada ku hada Allah da wani abun bauta abokin tarayya. Watruku ma yaqulu aba'ukum, ku bar abin da iyayenku suke ƙawata muku, duk abin da iyayenku suke ƙawata muku na bautar gumaka da yanke zumunci tsakaninku da ƴan uwanku da wato zina da abin da yake na yanke zumunta da sauransu, to ku bar shi. Shine cikin Alkur'ani Allah yake ce mana suna cewa inna wajadna alaihi aba'ana. Ba komai yasa muke dorawa akan abin da duk muke yi ba, sai muna yi ne duk abin da muka zo muka tadda iyayenmu suna yi, shi za mu ci gaba da yi. Kaga wannan halaka ce. Ba komai ne in kaga iyaye suna yi zaka ce zaka ka bi su, ba komai ba ne. Duk abin da yake na sabawa addinin Allah ne, to ba abun iyaye. Kamar yadda mai Akhdari yake faɗa mana cewar la ta'atun li makhluqin, Babu biyayya ga abokin halitta duk abin da yake fi ma'asiyatil kaliki, a cikin sabawa mahalicci. Duk abin da yake saba mahalicci za a yi, ba za a yi wa wani biyayya ba. Bayan haka kuma Allah madaukakin sarki yayi mana nuni zuwa ga cewar babu wato ainihin abun yarda sai Allah da manzansa. Kaga kenan a nan gurin a bar duk abin da, amma abin da ya zo na al'ada ka bi iyayenka, wannan babu laifi. Duk abin da al'adar da ka san addini bai hana ba, to ka bi iyayenka, domin ba komai ya jawo mana yanzu yawancin taɓarɓarewar lalacewar tarbiyya ba face sakin al'adarmu da addininmu. Amma da za mu koma ga al'adarmu da addininmu mulke su, ka je yawancin ƙasashe irin su China, za ka ga da al'adarsu suka riƙe suka ci gaba. Amma mu yanzu sai ƙaryar banza da are-aren wato ainihin al'adojin wasu wanda su ba su ma san darajar kansu ba, Yahudawa. Allah matsaukakin sarki ya samu dace. Don haka malam yake cewa yana umartar mu mu bar abin da iyayenmu suka zo muka same su a kai. Wa ya amurna bis salati, manzon Allah yana umartar mu da yin sallah, wasidiki, da mu'alla shahidin mu shine gaskiya, wal afafi, da yafiya, wasilati, da sada zumunci. Muttafaqun alai. Wannan hadisi ne da Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Al hadisu rabi'u, hadisi na huɗu, an Abi Sabiti, daga Abi Sabit, wa qila Abi Sa'id, a wata riwayar aka ce Abi Sa'id ne, wa qila, a wata riwayar aka ce Abi Walid ne, Suhail bin Hunayf, wa huwa Badri, shi wannan mutum ya halarci yaƙin Badar, radiyallahu an, Allah ya kara masa yadda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, daga ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yake cewa man sa'ala Allah ta'ala shahada bisidqi ballaghahu Allah manzila shuhada'i wa in mata ala firashihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa man sa'ala Allah ta'ala shahada, wanda duk ya roki Allah madaukakin sarki yin shahada, kace ya Allah ka azurta ni da shahada bisidiki, da gaskiya, Allah ya azurta ka da shahada da gaskiya, ballaghahu Allahu manzila shuhada'i, Allah wato ainihin zai azurta ka da matsayin shuhada, su ne shahidai din, wa in mata ala firash, ko da ka mutu akan shimfidarka, ka roki Allah, Allah ya azurta ka da wato ainihin abin da yake na shahada, yin shahada, ka ce Allah ka shahadantar da ni, ko da baka mutu da ciwon ciki ba, ko da baka mutu a filin yaƙi ba, ko da idan ka mutu sai Allah ya azurta ka da wato ainihin matsayin shahidai. Yana da kyau mu dinga yawaita wannan addu'a, Allah ya azurta mu da shahada da gaskiya, domin Allah matsaukakin sarki ya ba mu wannan arziki na wato ainihin matsayin shuhada'u. Rawahu Muslim, wannan hadisi ne da Muslim ya rawaito. Al-hadisul kamisu, hadisi na biyar, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, da Aba Hurairah Allah ya kara masa yarda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah yake cewa ghazan nabiyyu min al-anbiya'i, wani annabi daga cikin annabawan Allah yayi yaki, ma'ana yayi ya fita ɗaukaka kalmar Allah, salawatullahi wa salamuhu alaihim, tsiran Allah da aminci su tabbata gare shi. Faqala liqaumihi, sai wannan annabi yake ga mutanansa, la yattabi'ani rajulun mallaka bud'a imra'atin, kada mutumin da ya san ya mallaki tsokar wata mace ya bi ni, ma'ana kada wanda ya saban aure bai tara da matarsa bai biyo na, a'a, ya zauna ya tara da iyalinsa. Wa huwa yuridu an yabni biha wa lamma yabni biha, yana nufin ya tara da ita bai tara da ita ba, to ya zauna ya tara da ita. Wala adu bana, amma fa wannan lokacin annabi ne da aka yi a baya can lokacin Banu Isra'ila. Dan hadisai sun zo mana da dama akan annabawa, akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suna kan shimfidar su ma suna tara da iyalinsu. Aka ce a fito, ya fiyayyin Allah irkabu, a fito a hau abun hawa, za a fita ɗaukar kalmar Allah. Kuma haka suka fito da najasa a jikinsu ta mani, wanda mala'iku ne suka yi musu wanka, wasu kuma haka aka binne su saboda matsayi da suka samu a gurin Allah maɗaukakin sarki. To.
Su ne waɗannan shuhada'u. To sai yake faɗan wannan, wala ahadun bana buyutan lam yarfa suqufaha, ko kuma mutumin da ya gina gida amma bai rufa shi ba, yana nufin ya rufa shi. Wala ahadun ishtara ghanaman aw khalifatun wa huwa yantaziru auladaha, ko mutumin da ya sai dabba taguwa yana jiran ta haihu ba ta haihu ba, to yana jiran ta haihu ba ta haihu ba, to shi ma ya zauna. Fagaza, sai wannan annabi yayi yaki. Fadana min qaryatin salatal asri aw qariban min zalika, sai da ya kusa wani wata alƙarya, sai ga wato ainihin la'asar ta kawo kai. Faqala lishamsi, sai ya ce wa da rana, innaki ma'amuratun wa ana ma'amurun, ke abar horewa ce, mana ke abar yi wa umarni ce, ni ma aban yi wa umarni ne. Sai yake cewa Allahumma ihbisha alaina, ya Ubangiji ka tsayar da ita saboda ni. Fa hubisat, sai Allah ya tsayar da ita hatta fata Allahu alaihi, har Allah ya masa budi ya gama wannan yaƙi, ya ci ganimar yaƙi. Fa qala lishamsi, ce sai ya ce wa da rana, innaki ma'amuratin wa sai yake cewa fa jama'al ghanaima, aka tattara ganimu gaba ɗaya. Faja'at ya'ani nar, sai wuta ta zo. Dama annabawa idan suka yi yaƙi a baya to ba ci ake ba, raba ake ba, wuta ce take zuwa. Wallahi wannan ya ishe ka ya fito maka da girma da daraja ta manzon Allah. Annabi yayi yaƙi a cewa wuta ta zo daga sama ta cinye, amma manzonmu annabin rahama sayyidina rasulullahi idan yayi yaƙi ta ake raba shi da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya ishi manzon Allah girma da ɗaukaka, ya ishi ya nuna ma cewar wallahi duk manzon Allah ya fi duk wannan annabawan da manzannin, ya fi su gurin Allah. Gashi annabi yayi yaƙi amma wuta ta zo, lita'akulaha lam tud'imha falam tud'imha, dan ta zo ta cinye wannan ganimar da aka tara, amma sai take cinyewa. Me dalili? Zamu ji. Faƙala sai yake cewa inna fikum gulula, wallahi a cikin ku akwai wanda ya saci wani abun. Falyubayi'ni min kulli qabilatin rajul, kowace kabila za a samu shugabanta ko wakili ya zo ya mubaya'a, mu gaisa ni da shi, ya riƙe mu gaisa. To ana haka ana haka ana yi, waccan kabila ta zo, falaziqat yadu rajul bi yadihi, sai wani hannun wata dan wani kabila sai ya makale a jikin hannunsa. Fa qala fikum gulul, sai wannan annabin ya ce wallahi a cikin ku ne wanda yayi satan ne yake. Faltu bai'ani qabilatuka, za a ƙara yin mubaya'a da ni da ɗan ƙabilarka. Falaziqat yadu rajulaini aw salasa biyadihi, aka yi hasa uku, hannun mutane uku duk suka makale a jikin hannunsa. Faƙala fikum gulul, ya ce wallahi a cikin ku wanda ya satan nan yake. Faja'u bi ra'sin misl ra'si baqratin min adh-dhahab, sai gashi an zo ku daga cikin wannan kabila, ashe wani mutum ne ya saci wani zinare, girman zinaren ya kai girman kan saniya, ya kai girman kan saniya. Fawada'aha faja'atin naru fa akalataha, ana sanya shi shikenan sai wuta ta zo ta cinye wannan wato ainihin ganimar gaba ɗaya. Falam tahillu al-ghanaima li ahadin qablana, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ba a halatta ganima ga wani ba gabanina. Summa ahallallahu lana al-ghanaima, sannan aka halatta ganima a gare mu. Lamma ra'a da'afana, lokacin da aka ga rauninmu wa ajazana da gajiyawarmu, fa ahalla lana, sai aka wato halatta mana ganima sallallahu alaihi wasallam. Ka ji ba wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai aka halatta wa ganima. Ya zo a hadisi wanda manzon Allah, kamar yadda ya zo a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce mana utiyat kamsa lam yutuhunna adam min al-anbiya'i qabli, an baiwa, an bani abubuwa guda biyar wanda ba a baiwa wani annabi a gabanin nazo ba. Gabanin nazo ba a baiwa wani annabi abubuwan nan guda biyar ba. Na farko shine nusurtu bir rabbi masiratun shahr, zan yi tafiyar wata guda ba tare da fargaba ko firgici ko wani mai gadi na ko wani waye ba. Amma kowane annabi yana tare da masu gadinsa.
Musamman ka ga Annabi Sulaimanu, ga aljanu, ga mutane, ga iska, amma manzon Allah zai yi tafiyar wata guda ba tare da firgici da razani ba, sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai aka bewa wannan dan taushen annabawa kenan. Waja'alat liyal ardu masjidan, aka sanya mun ƙasa ta zama masallaci a gare ni. Yanzu da za ka fita daga cikin masallacin nan ka samu guri kai sallah, tayi sallar ka tayi malam. Manzon Allah kadai aka bai wannan, ba bai wani gabaninsa ba. Sannan manzon Allah yake cewa wa tuhuran, kuma aka sanya min ita ta zama tsarki. Yanzu ka fita baka samu ruwa ba, duk najasar da take jikinka ta wane ne da wane ne da wannan, kana buga taimama shikenan ka samu tsarkin yin sallah. Ka samu tsarkin yin sallah, amma ba a bai wani annabi gabanin manzon Allah ba. Fa aina ma rajulun min ummati adraktuhu salata falyusalli, duk inda mutum dan al'umma ta sallah ta riske shi ya tsaya yi. Ba wani wai masallacin yan izala ne, masallacin yan dariƙa ne, a'a kai kar kai dai a masallacin yan shi'a, amma duk masallacin da sallah ta riske ka ka tsaya kai. Haka manzo Allah ya ce fa aina ma rajulun min ummati adraktuhu salata falyusalli, duk dan al'umma ta duk inda sallah ta riske shi ya tsaya yi. Ba ce lalle sai masallacin yan izala, masallacin yan dariƙa, a'a. Yanzu ma so ake a haɗa kan al'ummar musulmi, a daina wannan rigima ta wai wancan ɗan ɗariƙa ne, wancan ɗan izala ne. A'a, shi musulunci haɗin kai yake buƙata. Shi a zama tsintsiya maɗaurin ki tsaya. Ba ka ganin ka gaba ɗayansu bakinsu a haɗe yake, ƙungiyar kan ɗin nan ba ka gani? To kai ina hankalinka yake? Ya kamata a ce al'ummar musulmi malumanmu su tsaya su kira zuwa ga a haɗa kai. Gashi nan yawan abin da Maulana Sheikh Professor Ibrahim Makari yanda yake yi kullum rajinsa da ƙoƙarinsa a zo a haɗa kan al'ummar musulmi. Gashi nan ya fitar da wata sabuwar ƙungiya da za ta bibi irin wannan Afilatul Mahabba, wacce take nuni zuwa ga kira ga a haɗa kan al'ummar musulmi, a daina wannan shirme da shashancin wai wane ɗan kaza ne, wane ɗan kaza ne, a daina kafirta juna, ba shi da amfani. Duk gaba ɗaya musulmi musulmi ne. Shi sa daga cikin abin da shi Ahmad Tijjani yake faɗa, yake cewa kada ka kafirta wanda yake ɗan ash'ariya ka ce wai kafiri ne, kada ka kafirta basalafi wanda yake da'awar salafiyanci na gaskiya, kada kafirta shi, kada ka kafirta kowa. A'a, ba shi da amfani, ba huruminka ba ne kafirtawa da musuluntarwa, ba huruminka ba ne. Don haka haɗa kai al'ummar musulmi ga baki ɗaya, wannan tafiya Ubangiji Allah ya karfafe ta. Don haka manzon Allah ya gaya mana duk inda sallah ta riske ka tsaya kai malam. Wa illat liyal ghanaim, an halatta maghani, an halatta mun ganimar yaki. Kun ji mahallin shahid ɗin namu. Manzon Allah ya ce an halarta mun ganimar yaki. Gashi dai yanzu muka gama karanta wani annabi ba halarta masa ba. Walam tahillu li ahadin qabl, sannan ba a halasta wa wani gabani na ba ita wannan ganimar. Wa wutiyati shafa'atu, an bani ceto. Manzon Allah zai ceto. Za a je gurin wancan annabin ya ce kai kai kai, ni da aka ce min ni Allah ne. Za a tafi gurin wancan annabin ya ce kai kai kai, ni da ne ƙarya. Za a tafi gurin wancan annabin ya ce kai, ku tafi ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kenan zai ceto. Manzon Allah ya ce shafa'ati haqqun, ceto na gaskiya ne. Ceton manzon Allah gaskiya ne, kai ba ma iya kai cetonsa ba, har da li ahlil kaba'ir. Ba muna karanta littafi ranar Juma'a a nan, Kitabul Kaba'ir ba, manyan zunubai? To manzon Allah ya ce har da su ma zan cece su masu manyan zunubi. Manzon Allah sai ya tabbatar da cewar kai a wata ruwayar ma ta nuna cewar har ba 'yan al'ummarsa ba sai ya je ya ceto, bare kuma 'yan al'ummarsa. Allah ka sanya mu cikin ceton manzan Allah. Allah ka sanya mu cikin 'yan al'ummar manzan Allah a ranar alkiyama. Allah ka sanya mu ƙarƙashin liwa'il hamdu. Don haka manzan Allah yake cewa wa kana nabiyyan yab'asu ila qaumihi khassa. Kowane annabi ana aiko shi, banu Isra'ila, banu wane ne, kowane annabi da inda aka tura shi ko ina. Shi yasa Kiristoci ma Abin wato su tuhumi kansu ne, abin zargi ne kansu. Shi fa Annabi Isan nan iya can banu iya mutanensa aka tura shi, ba duka duniya aka tura shi ba. Kaga amma yanzu Kiristanci duk duniya ne. Shi yasa su kuma Yahuda dama tun tarihi ba sa tallan addininsu, addininsu dan cikin gida ne. Idan babanka ba Yahudi ne, to ko da babanka ba Yahudiya ba ce, ka zama ba Yahudi. Amma idan babanka ce ba Yahudiya, babanka ba Yahude ba, to kai ba Yahude ba ne. Su Yahudawa su ba su damu da tallan addini ba, Kiristoci ne suka damu. Amma kuma su ma addinin nasu, ainihin addinin, ainihinsa ɗin masihancin da aka turo da Annabi Isa da shi, to shi ma iya mutanensa aka turo. Amma manzo Allah ya ce wa bu'ista ila nasi amma ko kafa, aka turo ni ga al'umma gaba ɗaya. Manzon Allah ba ga arabun ba, ba ga ajamun ba, ba ga kaun, duk kowa da kowa aka tura masa, aka turo wannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi yan uwa, mu dage da soyayyar manzon Allah. Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, mutum na tare da wanda yake so a ran alkiyama. In kana son manzon Allah, kana me? Kana tare da wa? Kana tare da shi ran alkiyama. In kana son wani manzon Allah fa, kana tare da wancan din. Ina fata an fahimta. Allah ka samu dace. Don haka wannan kenan a wannan hadisi kenan. Allah mataukakin sarki ya rufa mana asiri, Allah ka samu dace. A wannan hadisi kenan da yake nuna mana wannan daraja ta manzon Allah da aka halasta masa abubuwa biyar da ba a bai wani annabi ko ɗaya ba a gabani. Shi sa tilkar rusulu faddalna ba'duhum ala ba'din minhum man kallama Allah. Allah yake cewa daga cikin hakika wancananka mun fifita sashin su a bisa sashi, mun fifita sashin su a bisa sashi. Daga cikin su akwai wanda yayi zance da Allah. Waye zance da Allah? Annabi Musa. Amma manzon Allah kuma fi, amma manzon Allah ya yi shi kuma me ya je ga Allah. Wannan zance da ya ce ya Allah ina son ganka, me Allah ya ce? Innaka lan tarani abada. Allah ya ce falamma tajalla rabbahu lil jabali ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'iqa. Shaye fa kawai yana so ya ga Allah, sai ga hasken Allah ya fara tajalli akan dutse, dutse ya murmushe, Annabi Musa ya faɗi sumamme. Amma gashi kowanmu yana da kissar Isra'i ai. Manzon Allah ya ga Allah, kamar yanda Yusuf al-Nabhani ya kawo, kamar yanda Al-Qadi Iyadi ya kawo cikin Ashafa, kamar yanda can yake kawowa yake cewa a cikin baitun kasida yake cewa ra'aitu rabbahu haqqan fa bi ainihi wa bi qalbihi yaqazatan la fi manamihi sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah ya ga Allah. Da Ibn Abbas yana faɗan manzon Allah ya ga Allah ya ga Allah, sai da ya suma, sai da ya suma. Kuma duk malamai na Ahlus sunna da salafu salihin na gaba ɗaya majoratin su jamhuri sun tafi akan manzon Allah ya ga Allah. Kai ma suka irin su Ibn Hajar al-Asqalani, Hajar al-Asqalani mai Bulughul Maram ya ce an yi Isra'i ma da manzon Allah sau uku. Za mu zo karatu. Wasu suka ce sau biyu, wasu suka ce sau uku, ɗaya a mafarki ko biyu a mafarki, ɗaya ido biyu. Duk malamai sun yi wannan bayani. To koma a mafarki koma me koma bi a yaushe ne, amma dai manzon Allah ya ga Allah. Wannan shine da'awar duk Ahlus sunna wal jama'a. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka sa mu dace. Ma gashi nan duk dai da irin waɗannan abubuwa. Muttafaqun alaihi Bukhari. Kaga a nan gurin hadisin yana so ya nuna mana cewa wannan abu na farko rana annabi yayi mata magana ta tsaya, ya roki Allah ya tsaye da ita kuma ya tsaye da ita. Kaga ai kamar yanda ya zo inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Haqiqa a cikin caccanzawar dare da rana da yini da waye da sauransu akwai aya mai girma, amma ga ma'abota hankali. Akwai wani baturi da aka yi, baturan nan ya kasance mai tsananin ƙiyayya ga musulunci, tsananin kafirci. Amma da ya je a bincike, da yake bincike ya je duniyar wata, inda wata yake, sai ya tadda wata a tsage.
Sai ya dawo duniyar mu nan, sai yake ba da labari, aka ce asha ka ji sakarcin ku na turawa. Aka ce ai wannan abun tuni shekara 1400 da something an ba da labarinsa a cikin littafi wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Ba ka da labarin iktarabatu sa'ati wan shaqqal qamaru, alkiyama ta zo tunda wata ya tsage, ta gabato tunda wata ya tsage. Gashi nan kissar ta zo wanda lokacin da manzon Allah ya yi wa wata magana ya tsage sallallahu alaihi wasallam, da watan ya tsage, bayan wata ya tsage, ɗaya ya hau kan dutse, wani ya tsaya a gefe. Sai wasu suka dinga ƙarya ne, ƙarya ne, ai man dama Muhammad ya saba sihiri, ai sihiri ne ba wani abu ba, tsibbace tsibbacen da ya saba ne sallallahu alaihi wasallam. Wai fa mu'jiza suke karyatawa, dama sun saba. Shikenan sai wasu daga ciki sai suka ce abin da za a yi, a je a tambayi mutanen afaqi, idan har sun ga wannan abin da ya faru to gaskiya ne, wata ya tsage, gaskiya annabi ne. Afaƙin kuma shine cikin Maroko, cikin Maghrib, Maroko a nan afaq take. Da aka je aka tambaya kamar yadda ruwaya ta nuna, sai wasu suka karyata suka ce ƙarya ne kawai, sihiri ne ba wani abu ba, ya sihirce kowa ne. Masu rabon imani suka yi imani. To shi ma wannan da aka gaya mai cewar ai mutuni muna da labarin haka, mu kuma mun yadda dama, sai ya ce to shi ma yi imani da Allah. Kaga wannan ai rabo ne da ya musulunta daga baya. Allah ka samu dace. To wannan duk mu'jizozi ne na manzon Allah. Gashi can a cikin Araf inda Allah yake cewa musakkaratun bi amri ala lahul kalbu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. To haka shi ma a nan yake nuni zuwa ga kamar yadda Allah ya mana magana can cewar duk ababen umarni ne, umartar su ake. Haka malam ya gaya mana a hadisin nan cewar ana nuni zuwa ga cewar umartar su ake. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim. Haka Allah madaukakin sarki ya gaya mana. Dan haka a nan gurin a hadisin ma da yake gaya mana, Bukhari da Muslim suka rawaito, alkalifatu a nan abin da ake nufi shine bi fatahil ka'i, da yi wa wannan kha'un din fataha almu'jama, wa kasarul lam, da yi wa wato ainihin lamun din kisra, ma'ana wasali kasa. Jam'u khalifatin shine jam'i ne na abin da ya hada, wato jam'i na taguwoyi. Wa hiya naqatul hamil, ita ce taguwa mai ciki. Allah ka samu dace. A hadisi an Abi Khalid Hakim bin Hazam radiyallahu an qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa daga manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi yake cewa albay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa, wato ainihin masu ciniki suna da zabi a tsakaninsu mutukar ba su rabu ba. Idan ka zo rumfata ka sai wannan abun da ka siya baka tafi ba, to in ka ce ka fasa siye yayi, za a dama da kuɗinka. Amma sai ka fita daga rumfata ka tafi, to ciniki ya fada, ba kai saka dawo in dai ba wani larura wacce ni na ɓoye ma ba. Shine ya ce albayani bil khiyari ma lam yatafarraqa, masu ciniki suna da zabi mutukar me ba su rabu ba. Fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, idan kowa shi mai siyarwa yayi gaskiya, wannan abin nawa ba shi da matsala, a koko yana da matsala daga guri kaza, to Allah zai sanya musu albarka a cikin kasuwancin, saboda me? An yi gaskiya. Amma mafi yawan yanzu 'yan kasuwanmu makaryata ne, sai ka je na wallahi tallahi billahi allazi kaza na siya, alhali ƙarya yake ma. Wai dan ya raina, dan 'yan kasuwa sun raina hankali, wai hadda sai an ce maka wai bari mu gaya ma gaskiya zan gaya ma ko ƙarya. Ka ji ba? Wai suna zan sa ma ko ta yi 'yan kasuwa. Wayin kazzaba wa katama muhiqqat barakatu bai'ihima, idan suka yi ƙarya suka yi ha'inci, abinka yana da aibi baka faɗa ba, kamar yadda 'yan fansanta suke 'yan waya su kuma yawancinsu ba duka ba, su ma 'yan kasuwan ba duka ba. Idan ka je siyan abu ba za a fito a gaya ma gaskiyar aibunsa ba, waya sai a caka ma, sai ka zo kai ta fama. To yawanci haka ba duka aka taru amma aka zama ɗaya ba. To idan kai ƙarya a kasuwancin ka ɓoye aibi, To don haka Allah zai shafa albarkar cikin kasuwancin. Na'am.
Idan aka kuma da je din ya ce kamar kwana 3, in ka ga matsala ka dawo, in ka dawo kuma suka ce za su ba ku, za ku iya rigima su ta rigima ta abin da za a yi ajiya.
Ai sun ma sun ai ka'idar ciniki kenan, an yi alkawari. Idan ka ga matsala ka dawo, in ka koma dole a karɓi matsalarka. Garanti kenan abin da suke cewa su 'yan kasuwa. Dole ne, kana da wannan zaɓin, ba laifi idan an yi haka. Don haka abu ne ma mai kyau a yi, saboda kuma yanzu yawanci ba sa son a yi. Amma wanda ya san kayansa masu kyau ne, ai ba zai wannan ba, ba zai damu ba. Allah ka samu dace. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan. Sai babi na gaba, babul muraqaba, babun da yake magana akan ƙara kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Muraqaba, kusanci, shine qala Allah madaukakin sarki yake ce mana, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Ana magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allazi yaraka hina taqum, wannan da yake ganinka lokacin da ka tsaya kake yin sallah, kake yin sujada, kake yin ruku'u, ka tsaya kake yin sallah da masu sallah da sauransu. Wa tuqallubaka fi sajidin, da jujjuyawarka, a wata fassarar a tare da masu sujada, kana yin ruku'u da sujada tare da musulmai da sauran sahabbai. A wata fassarar ta Ibn Abbas, wacce ni ma ina tare da ita, shine wacce yake ake cewa wa taqallubaka fi sajidin, da jujjuyawarka a cikin masu sujada. Yake cewa min aslabil aba'i Adam wa Nuhin wa Ibrahima hatta akrajahu nabiyya, ma'ana da jujjuyawarsa a cikin annabawa, ma'ana wato haskensa da yake jujjuyawa a cikin annabawa, daga wannan Annabi Adamu zuwa Nuhu har zuwa Ibrahimu har zuwa Ismail, har Allah ya fitar da shi, shi ma annabi. Wannan fassara ce wacce ta Ibn Abbas, kuma ni shine turjumanul Qur'an, fassara ce wacce ni ma ta yi muni. Wani gurin kuma Malam Ikrama yake cewa a cikin dai tafsirin kamar yadda aka kawo, Ibn Kasirin yake cewa allazi yaraka qa'iman wa raki'an wa sajidan, wanda yake ganin ka lokacin da kake tsaye da ruku'u da sujada. Shine wannan wata fassara kenan. Dan haka duk malamai sun yi bayani a cikin wannan. Kaga idan ka ɗauki fassarar wacce take jujjuyawa da jujjuyawar manzon Allah a cikin masu sujada, shine zaka ga kenan iyayen manzon Allah gaba ɗaya da wasu shashashu daga cikin wanda suke ba san me suke ba, suke cewa wai iyayen manzon Allah ‘yan wuta ne, wa iyazun billah, a azanallahu an hadal qawl. Kaga wannan kuskure ne wanda mutum yana nuni zuwa ga bai san ma me yake yi ba ne, ya dinga nasabta iyayen annabi, wanda yawancin malamai ma ba su son tantauna wannan matsala, a inga kawo zance in an tantauna ta me za ta amfanar da mu? Ba abin da ina ruwanka, kai ba kai kake raba aljanna da wutan nan ba, amma ka ce wai iyayen annabin rahama, annabin rahama. Yau ko iyayenka kiristoci ne, ka tabbata ai ba za ka ji daɗi a dinga zuwa ana cewa ‘yan wuta ba ne, bare iyayen annabin rahama, wanda malamai sun ce ma suna cikin ahalil fatarati, ko hadisin da ya zo a cikin Muslim, aina inna abi wa abika finnar, malamai sun yi fassarori da dama. Wasu malaman daga cikin malaman namu na Ahlus sunna, manya-manyan salafus salihina, suna ganin ma wannan hadisi akwai rauni a cikinsa. Wasu malaman suna gani a wannan hadisi ya ka a ce finnar na fil fatara, ba ana nufin finnar ainihi ba. Wasu malaman suka ce ai ana nufin su iyayen annabi sun zo ne cikin ahlul fatara, dan haka Allah zai musu wata jarraba, kamar yadda Sheikhul Islam Imam Suyuti, Allah ya kara masa yadda, ya kawo cewa ran alkiyama Allah madaukakin sarki zai musu wata jarrabawa. Ma'ana zai ce ni na aiko muku kankin kaina a matsayin dan ai, a matsayin manzo, yanzu duk abin da na umarce ku za ku bi? Za su ce eh, za mu bi. Duk abin da na umarce ku za ku bi? Eh, za mu bi. Sai a ce to, sai ya ce to ku tafi wuta. Masu rabo sai su tafi, tunda sun ce duk abin da aka umarce su za su bi. To a nan iyayen annabi za su tafi.
Su kuma wasu wanda ba su da rabo sai su tsaya suna magiya, haba Allah, ba kai kace ba za ka yi mana azaba ba, kaza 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 kaza. Sai Allah ya ce to ku kuka ce za ku bi umarni na, ko kuma wayancan da kuka tafi ku dawo ku shiga aljanna, ko kuma wayannan ku tafi wuta. Wannan duk malamai sun yi magana akan ahlul fatarat. To in ka ɗau wannan aya sannan ka koma cikin surati Yasin da Allah yake cewa Yasin wal Qur'anul Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilun azizur rahim litunzura qauman ma unzira aba'uhum, litunzura qauman ma unzira aba'uhum, dan ka gargaɗi waɗannan waɗanda ba a gargade su ba gabaninka. Shekara 500 fa tsakanin manzon Allah da Annabi Isa, ba wani annabi da ya zo gurin waɗannan ƙurashawan Larabawa, babu. Kuma kai har murna kake ka rubuta littafi wai iyayen annabinka 'yan wuta. Ba abun kunya mare ma kafirai kiristoci su ji musulmai wai suna cewa iyayen annabinsu 'yan wuta. Annabin rahama wanda Imamu Suyuti ya yi magana a cikin littattafansa da dama akan wannan magana ta alil fatara. To idan ka ɗauki wannan wata kallubuka fi sajidin, shine sai ka koma cikin Ashafa, sai ka ɗauko maganar da Imamu kamar yadda Hisham bin Muhammad shine Ibn Kalbi wanda yake cewa ya lissafa mahaifiya mahaifiya ta manzan Allah guda 500 tun daga kan Sayyidatuna Amina, Allah ya ƙara mata yadda, har zuwa mama mama guda 500 na manzan Allah. Ba a samu wacce ta yi ashararanci lokacin jahiliya ba, ba a samu wacce ta yi barna da tumasanci irin na shashanci na jahiliya ba, ko karuwanci ko wani abu na rashin mutunci da za a samu aibu a tsatson manzan Allah. Shi sa manzan Allah ya alfahari da nasabarsa. Wanda saboda lokaci za mu dakata a nan, sati na gaba insha Allah sai mu tashi nan. Abinda muka faɗa ya zama na daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuɓan harshe, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya albarkantaci wannan majalisi, duk masu taimako a cikin wannan majalisi Allah ka biya musu bukatunsu. Muna roƙonka ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ka zauna mana da ƙasar mu lafiya. Allah ya Ubangiji muna roƙonka wannan zaɓe da yake tahowa da kakar zaɓe da duk abin da za a yi, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka zaba mana shugabanni nagari, shugabanni masu son mu ba waɗanda muke so ba, shugabanni masu kishin addinin musulunci. Ya Allah, shugabanni wanda za su ciyar da addinin ka gaba ya Allah, wanda suke tausayin 'yan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya Ubangiji ka ji kanmu, ka gafarta mana, iyayenmu ka gafarta musu, masu aiko da bukatun ayi musu addu'a. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ka biya wa kowa bukatunsa. Kowa a nan yana da bukatu na alkhairi, Allah ka biya masa, Allah ka biya masa, Allah ka biya masa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.